Sai na aure shi kashi na biyu, wallafar Maryam Alhassan ɗan iya, wacce kuka fi sani da Maryam Obama, wanda ne Anti Mimi nake karanta ma mai sauraro a cikin wannan tashar ta Al'amarin Duniya TV. Sai dai kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan mutum YouTube channel ɗin nan namu, ya danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan comment, like da share ɗinku yana da matuƙar amfani a gare mu, mun gode. Adnab Khan tun da ya fita gida ya nufa direct, ran shaɓace, domin shi babu abin da ya tsana kamar ya ga mace mai saurin sakewa mara kamun kai. Ko da ya koma gida, ɗakin shi ya nufa ya kwanta tare da rayawa jibi za shi Katsina domin ganin Hajiya da ƙanwar shi Kausar, wanda yake matuƙar ƙauna. Sannan wannan karan zai yi ƙoƙari ya shawo kan Hajiya akan ta bar Katsina ta dawo Abuja, duk da ya san abin da kaman wuya, domin Hajiya ta ce ba za ta bar Katsina ba, a nan ta taso, a nan take so ta mutu a birni ta. Lubna gaba ɗaya ta fita hayyacinta domin soyayyar Adnab ya sa ta cikin damuwa, wanda kwata-kwata yau ne kwana 2 da suka haɗu da shi. Gashi babu enough kuɗi a wajenta da za ta tafi Nijar, domin ta san sai an mata da gaske akan Adnab. Tashi ta ta zira wata doguwar riga ta fito falo inda Elma ke kwance akan kujera 3-seater. Ta ce, "Elma, tashi mu je." Elma tashi ta yi ba tare da ta tambaye ta ina za mu ba. Lubna tuƙi take kamar za ta tashi sama. Sai da suka bar garin Abuja na ga sun tsaya a wani daji wanda rafi ne ma keke a gefe, ga kwale-kwale nan guda biyu, sai wasu tsofaffi da ke tukawa. Wasu mata na gani su ma daga ganin su kasan naira ta zauna. Su Lubna suna shiga aka wuce da su. Sun yi tafiya mai nisa kafin suka tsaya a gefen rafin. Dukansu suka fita. Wata 'yar bukka na gani an rufe ta da jan kyalle da baki. Ga wasu matan da ke zaune suna bin layi, su masu Lubna sawun masu bin layin suka yi. Sun daɗe kafin layin ya zo kansu. Tare da Elma suka shiga. Wani mutum na gani kamar tsinke don sirantaka, har ana iya ganin shaidan kashi a jikin shi. Ga idon shi ja, babu alamar haske ko kaɗan. Ɗakin kam in banda wari babu abin da yake. Kallon Lubna ya washe baki tare da faɗin, "Na san abin da ya kawo ki." Ɗauko wata ƙwarya yi wanda ruwa ne a ciki. Nan ta ga hoton Adnab yana waya cikin nishaɗi yana murmushi, sai ya ƙara kyau. Lubna ta ce, "Haka ne boka, akan wannan nazo nan." Boka dariya yayi wanda Lubna sai da ta toshe hanci. Elma kam saboda tsoro ta kasa yin komai. Ya ce wannan aikin mai wuya ne domin akwai tsari a tare da shi, dan kakar shi da mahaifiyar shi suna tsaye a kansa sosai, haka shi ma baya wasa da addini. Lubna cikin sanyin jiki ta ce, "Yanzu me abin yi, boka?" Boka dariya ya kuma ya ce, "Zan miki aiki a kan shi, amma sai kin kawo min wani abu nashi." Cikin sauri ta bashi namba ɗin motar Adnab da ta kwafi. Boka amsa yana dariya tare da faɗa aikin ba zai daɗe ba, in ko tana son aikin ya daɗe to duk sati ta dinga zuwa ba tare da ta tunanin komai ba. Ta ce ta amince. Boka wani kwali ya ba ta tare da turare, ya ce ta koma wajen da ta ga Adnab nan da kwana 5, in za ta wajen kuma ta sa kwalin da turaren wanda yake karni kamar ruwan kwai ya zube a kafet. Kuɗi ta bashi wanda zan iya cewa duk abin da ke cikanta ta bashi. Ya ce Elma ta fita ta basu waje. Babu musu ta fita. Nan boka ya nemi ya sadu da Lubna, da farko ta ki, amma ya ce in bata yarda ba to aikin ba zai yi ba. Haka ta haƙura yayin da boka yake ta aikin alfasha da ita. Lubna tun tana toshe hanci don wari har ta daina ta fara kukan wahala, amma shi ko boka bai ma san tana yi ba. Yayi wajen awa 5 yana abu ɗaya kafin ya barta. Kasa tashi ta yi don azaba, sai da ta yi wajen minti 30 kafin ta iya tashi. Boka cikin nishaɗi ya ce, "Sai na ganki rana ita yau." Bata kula shi ba ta fita cikin takaici da azaba. Elma tana ganin ta fito daga boka ta tashi da sauri don ta ga yadda Lubna ke tafiya da ƙyar. Rike ta ta yi suka shiga kwale-kwale. Ko da suka sauka Elma ce ta yi tuƙin. Bayan sun ƙarasa a gajiye, ga dare yayi ga yunwa, Lubna ɗakin ta yi ta kunna shawa ta fara wanka. Ta yi wajen awa 2 tana abu ɗaya kafin ta fito ta kwanta, wanda a daidai lokacin Elma ta shigo ɗakin tare da faɗin, "Lafiya kuwa Lubna? Na ga kin yi wani iri kamar wacce ta yi wani mugun aiki." Lubna ta ce, "Ai wannan ya fi mugun aiki." Nan ta kwashe komai ta faɗa ma Elma tare da faɗin, "Ni yanzu buri na in ga na mallaki Adnab in juya shi son raina." Elma kam shiru ta yi tana sauraron ta, domin in ta ji Lubna na kuzanta Adnab sai ta tsinta kanta da jin haushi. Lubna ta ce Lubna.
Ci gaba da yi da faɗin, "Kin ga in na aure shi, ke ma kya samu ki fito gari." 'Yan murmushin yaƙi kawai ta yi tare da faɗin, "Sai yasa nake son ki, ƙawata." Tafawa suka yi suna ɗan dariya. Elma ta ce, "Ƙawata, yunwa fa nake ji." Lubna ta ce, "Ni ma fa." Ɗaukan wayar ta yi ta kira wani cikin samarin nata. Naji tana cewa, na ji tana faɗin, "Abinci nake so, ka sa a kawo min ta ƙawe biyu." Ban san mai ya faɗa mata ba. Naji ta ce, "Ka bari gobe, domin yau a gaje nake." Shiru na ji ta yi na ɗan wani lokaci, alaman yana mata magana. Ta ce, "Mu yi magana gobe, yanzu ka sa a kamun tare da kuɗi domin in maka gyara kafin in zo." Ta karasa magana cikin dariya tare da kashe wayan. Bai fi minti 30 ba aka kawo mata take away da kuɗi ₦50,000. Tsaki ta yi tana jiya kuɗin tare da faɗin, "Zai rage min wani abun, zai rage min wani abun." A falo suka zauna suka fara ci. Daga nan suka bangale suka yi bacci a nan falon, wanda dukansu suna bacci ne a wahalce don gajiya. Adnab shirin zuwa Katsina yake yi domin yau zai tafi. Sai da ya gama shiryawa tsaf sannan ya fito cikin ƙananan kaya, yi kyau sosai. Tare da gefen mom ɗin nashi ya nufa a lokacin tana waya. Bayan ya shiga ta kashe wayan tare da faɗin, "Har ka shirya?" Ya ce, "Eh mom." Nan ta tashi suka yi waje. Ya shiga cikin mota suka yi sallama da mom ɗin, direba ya ja suka wuce. Adnab tun da ya shiga mota ya ɗauki jarida yana karantawa yayin da direba ke ta faman gudu a titi. Sai wajen yamma suka isa Katsina. Wani gida suka shiga mai kyan gaske. Bayan mai gadi ya buɗe gate, direba ya yi parking. Adnab fitowa ya kai tsaye falon gidan ya shiga. Wata yarinya da ke zaune ta tashi da gudu ta yi hugging ɗin shi tana faɗin, "Welcome bros." Dariya ya tare da faɗin, "Thanks. Kausar, ina Hajiya?" Kafin ta bashi amsa sai ga Hajiya ta fito tana faɗin, "Ba dai har ya ƙaraso ba." Dariya yi tare da faɗin, "Na ƙaraso matata, mai kika dafa min ne?" Ya musa fuska ta tare da faɗin, "Tuwo ne miyan kuka, ba ni kuma na girka ba." Ya ce, "To kenan, tunda ba kya murna da zuwa na, bari in koma." Murmushi ta ce, "A a a, ni na isa, maza zo ka ci, da hannuna na dafa maka." Tare da dining ya nufa ya zauna. Kausar ce ta zuba mai miyan ya sha. Kausar ce ta zuba mishi miyan ya sha nama da man shanu. Adnab ci yake yana santi. Hajiya ta ce, "Kai dai abu kaɗan sai ya tafi da kai." Kausar dai dariya take ta musu don sun saba. Ni mamaki ma yake ban, ashe yana surutu haka. Wata yarinya na ga ta shigo cikin uniform ɗin Islamiyya wacce ba za ta wuce shekara 17 ba. Cikin sallama ta shigo falon. Kausar na ga ta tashi tana faɗin, "Sai yanzu, sai yanzu, gaskiya yau kun daɗe har bros ya zo." Cikin murmushi wanda sai da dimple ɗinta ya lusa ta gaida Adnab. Amsa waye ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Hajiya ta ce, "Zinat, da gani ko gida baki ce ba?" Adnab jin ayin ambata Zinat yasa ya ɗago da kai yana nanata sunan. Adnab kallon wacce aka kira da Zinat yayi, lokaci ɗaya ya ji ƙirjin shi ya buga tare da raya abubuwa da dama. Zinat ce ta katse shi da faɗin, "Hajiya, na zo ne in fara gaida yaya Adnab kafin in shiga gida." Adnab ido kawai ya kura mata yadda take magana, dimple ɗinta na lotsawa. Gaba ɗaya ya shagala da kallonta, wanda wannan ne karo na farko da ya ga macen da ta burge shi ta kuma tafi da zuciyar shi. Kiran sallar magarib da a magarib aka yi, Zina ta ce ma Kausar da Hajiya, "Bari in shiga gida in dawo, an kira sallah." Kausar ta ce, "To bestie, kar ki daɗe." Zinat murmushi ta yi ta kalli Adnab ta ce, "Ya Adnab, sai an jima." Bata jira amsan shi ba ta fice, dan koda ta tsaya a halin da ya shiga ba zai iya amsa mata ba. Da ido ya bita har ta fita, ido ya lumshi tare da tashi ya nufi masallaci. Zina tana shiga gida ɗakin ta nufa, sai da ta yi sallah ta nufi gefen mahaifiyarta, ta ganta akan gado tana karanta Alkur'ani. Zinat zama ta yi a gefen gadon ta yi shiru har sai da mahaifiyarta ta gama karatun ta waigo ta ce, "Zinat, har an dawo?" Mu ce, "Eh Ummi." Ummi ta ce, "An dai kusan kammalawa." Dariya Zinat ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Wallahi kuwa Ummi, duk na rame, bana samun wani hutu." Ummi ta ce, "Ai in dai za a nemi ilimi ai babu batun hutu, domin in ka ce za ka dinga hutu to ba za ka neme shi ba, kuma ba za ka samu kuma ba ka sanin amfanin ilimi sai ka fara nema. Sannan idan ka je taro zaki ga yadda ake karrama masu ilimi saɓanin wanda ba su da shi. Babu abin da ya fi ilimi. Ana so dan adam ya nemi aljanna, ilimi, dukiya. Kin ga abu ukun nan, sai kina da ilimi zaki samu aljanna, tunda in baki da ilimi ta ya zaki bauta ma Allah? Allah da kanshi ya ce ka sanni kafin ka bauta min. Kin ga ilimi yana da matuƙar amfani." Zina ta ce, "Haka ne Ummi na, Allah ya ba mu ilimi mai amfani." Ummi ta amsa da amin tare da faɗin, Tashi ki isha'i duk Tashi ki isha'i. Duka suka tashi suka yi sallah. Bayan sun idar, Zina take tambayan Ummi wai yaushe abban ta zai dawo. Ummi tace cikin satin nan ya ce zai dawo, amma dai shi ma ya ce bai tabbatar ba. Zina ɗan zaro ido ta tare da faɗin, "Ummi, saukan mu fa saura kwana 7, ya kamata ya dawo domin ya halarci taron walima." Ummi ta yi dariya tare da faɗin, "Gobe zai dawo insha Allah." Zina cikin jin daɗi ta runguma Ummi tana faɗin, "Har na ji daɗi." Akan dining suka zauna. Ummi ta ɗiba abinci, dambun kuskus ne ya ji carrot da alayyahu, ga hanta an yayyanka haka na an yanyanka, kamshi yake ta tashi. Bayan Ummi ta ɗiba, Zina ta ce ma Ummi za ta ɗauki sauran su je su ci ita da Kausar dan tana son dambu. Ummi ta ce, "Na sa mata a kula, mantawa ma na yi yana kicin, ɗauko ki kai mata." Tashi ta yi ta nufi kicin ɗin, kula biyu ta gani manya a basket, ba tare da ta buɗe ba ta ɗauka ta fito falon. Ajiyewa ta yi akan dining ɗin, ta nufi ɗakin ta, ta ɗauko hijab ɗinta, sannan ta ɗauki basket ɗin ta ce, "Ummi, bari in je in dawo." Ummi ta kalle ta da faɗin, "Saura kuma ki daɗe, domin idan kika haɗu da Kausar sai na kuma ganin ki." Dariya ta yi ta fita. Gidan Hajiya ta shiga da sallama, ta buɗe ƙofar falon, dukansu suna falon suna fira. Adnab yana kusa da Hajiya, Kausar kuma tana gefe. Kausar tashi ta tana faɗin, "Mai kika kawo min yau, bestie?" Zina cikin dariya ta ce, "Baki na kawo mawa ba, yaya Adnab na kawo mawa." Kausar ta kalli Adnab wanda ya kura ma Zinat ido, ta ce, "Yaya Adnab dai ba ci zai yi ba, gwara ma ki ban." Sharaf Adnab ya ce ma Kausar, "Tunda ni na faɗa miki ko." Kausar kallon mamaki take mai dan ta san ba ci zai yi ba. Ya kalli Zinat ta ce, "Zinatu, mai kika kawo min?" Adnab ya yi maganan ne cikin taushin murya. Zinat ta ce, "Dambu ne." Ya ce, "To buɗe ki zuba min ba." Buɗe ki zuba min. Ba Kausar ba, hatta Hajiya da ke zaune mamaki take yi. Cikin sauri ta nufi kicin ta ɗauko plate da serving spoon ta buɗe kula ɗin, ƙamshin abincin ya cika wajen. Zuba mai tai tare da buɗe ɗayan kula ɗin, pepper chicken ne ta saka mai a gefen plate ɗin da gefen plate ɗin ta tashi ta miƙa mai. Amsa yana sakar mata murmushi. Kausar kam da Hajiya kallon iko Allah suke da kuma son ganin ko zai ci. Adnan kam yana amsa ya fara ci ba tare da kyama ko jin wani abu ba, ci yake tsakanin shi da Allah. Hajiya murmushi kawai ta yi irin nasu na manya dan ta gano jikan nata. Kallon Zina ta yi ta ce, "Zinatu, mu ba za a ba mu ba?" Cikin jin kunya ta ce, "Ya haƙuri Hajiya." Dan ta zuba ma Hajiya ta kai mata. Adnab kam duk abin da ta yi idan shi na kanta. Kausar ko mamaki take dan ta san yayan nata yana da kyama, baya cin abincin mutane, amma gashi yana ta cin na bestie ɗinta. Zina ce ta kase ta tana faɗin, "Gashi ƙawata." Hararen wasa Kausar ta mata tare da faɗin, "Sai da kika fara ba ma yaya Adnab sannan zaki bani." Zina ta ce, "Ki haƙuri, kin san shi ne bako, kuma an ce baƙonka annabinka." Hajiya ta ce, "Wannan haka ne Zinatu, wai yaushe ne saukan naku?" Zinatu ta ce, "Saura kwana 7." Hajiya ta ce, "Allah ya kai mu rai da lafiya." Zinat ta amsa da amin. Adnab duka ya cinye dambun. Kausar kam kallon shi kawai take. Wayan Adnab ce ta fara ringing, kafa ma wayan ido yayi domin ana yawan kiran shi da namba din baya ɗauka. Dan na wayi tare da sawa a kunnen cikin sanyin murya da farin ciki ta ce, "Hello, barka da dare." Ya amsa a daƙile tare da tashi ya bar falon. Ya ce, "Da wa nake magana?" Ta ce, "Basma ce." Shiru yayi na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Wace Basma?" Cikin rashin jin daɗin tambayan ta ce, "Wacce muka haɗu a gidan su Nasir." "Okay kawai," ya ce tare da yin shiru. Ganin yayi shiru yasa ta ce, "Adnab, tunda na ganka Allah ya sa mun son ka, duk da irin mazan da suke so na am shh." Alaman ya isa haka. Shiru ta yi tana son ta ji mai zai ce. Ya ce, "Ki yi haƙuri, ba da ra'ayin mace irin ki, akwai wacce nake so, kuma ni namiji ne mai ra'ayin auren mace ɗaya, ba ni da burin tara mata da yawa." Kuka ta saki tana faɗin, "Adnab, wallahi sai na aure ka, in ko ban aure ka ba zan iya shiga cikin wani hali mara kyau." Adnab baya son ya ga mutum na kuka, ganin ba zai iya jura ba ya sa ya kashe wayan. Wani irin wani kiran nata ne kuma shigowa, ƙid ya kashe wayan gaba ɗaya. Basma kam kuka take sosai, ga zuciyarta take ta faman mata zugi. Adnab kam zama yi a inda yake yana tausaya mata, sai dai shi kamar yadda ya faɗa mata ba shi da burin auren mace fiye da ɗaya, domin shi mutum ne mai ra'ayi irin na Turawa, kuma yana yin sa akan lokaci, yana da alkawari, in ya ce zai yi abu to zai maka, sai yasa baya ɓoye ɓoye gaskiya, ko mun ɗacin ta zai faɗa maka ita. Amma zuciyar shi fal take da tausayin Basma ɗin, musamman yau da ya ga Zinatu wacce ya ji zuciyar shi na so, wanda sai a yanzu ne ya san me so, sai ya ƙara tausaya.
Tausaya ma matan da ke cewa suna son shi, domin ya san su ma haka suke shiga. Tashi ya nufi falo, amma abin takaici Zinat ba ta falon, sai Kausar kawai da Hajiya. Alaman Zinat ɗin ta wuce. Kausar tashi ta yi ta ce, "Hajiya, sai da safe, bros, good night." Ta wuce ɗakin ta. Adnab kusa da Hajiya ya dawo, hannunta ya kama duka biyun yana ɗan jajja mata. Hajiya ta ce, "Yau kuma mai ake nema?" Dariya Adnab yayi domin ya ga yadda Hajiya ta yi saurin gano shi. Tun yana yaro in yana son ta bashi abu haka yake mata, ya ta mata wasa da hannu. Ya ce, "Hajiya, dama." Ta ce, "Dama me, Zinatu?" Hajiya murmushi ta yi don ta san za a yi hakan, kuma in hakan ya faru za ta fi kowa farin ciki. Ta ce, "Mai Zinatu ta yi?" Ya ce, "Hajiya, dama so nake a nema min aurenta." Hajiya ta yi murmushi na jin daɗi tare da faɗin, "Aiko Adnab, ka yi sa'an mace in ko ka aure Zinatu, domin yarinya ce mai addini da tsoron Allah. Bari in baka kaɗan daga labarin ta Zinat da bari in baka kaɗan daga labarin Zinat da irin abubuwan da take min ita da iyayenta." Adnab cikin son jin labarin masoyiyar tashi ya gyara zama. To masu sauraron mu, mu ma anan za mu dakata, sai mu ce sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji shin wace ce Zinatu ɗin nan. Sannan kuma ga Basmat take ikirarin sai ta aure Adnab, ga kuma Lubana. Duk ku biyo mu a cikin wannan shiri, sannan a hankali mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.